Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana, barka da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan rana mai albarka. Allah ya yafe mana kurakuranmu, ya rufa mana asiri, ya sa mu dace. Amin ya hayyu ya qayyum. A ‘yan uwa, a cikin jeren gidan lecture na rikicin kuɗi ne. Allah ya sani ban so ma ni ne magana a kai ba gaskiya. Amma dai to ya za a yi? Haka za a yi ta bugawa dai mutane, Allah ya sa su fahimta. Ba komai ba ne ya ja hankali na in the sense that na ɗan ji bayanai, mutane suna ganin cewa kaman ba zai yiwu ba. Amma wannan lecture na yi mata take da neman sani. Ka nema ka sani, ɗan uwa. Yana da fa'idan gaske in muka dirfafi nema ana samu, to haka ilimi za ka samu shi ta gefen sani. To wannan lecture a gidan lecture na rikicin kuɗi na mishi take da neman me? Neman sani. Mutane sun yi tambaya ko kuma na ina ganin abin yana tafiya, wanda domin Allah yana da kyau mu ɗan ƙara ma juna sani. Ba komai ba ne akan Pi na maganan farashi biyu. Za ka ji wasu da dama suna cewa ai ba a taɓa yi ba, kuma ma ba a yi ba, ya za a yi haka ya faru? Kullum abin da nake nuna ma mutane, Pi yana fito da abubuwa sababbi a duniyar technology. Kamar yadda ya fito da sabon abu na mining a kan waya, haka yana kullum in kana bibiyan shi za ka ga yana fito da abubuwa sababbi. Kuma abin da ya sa hakan yake ɗauka, saboda gaskiya akwai tarin ilimomi a tafiyan Pi sosai sosai ƙwarai da gaske. Ya za a ce Pi zai fito da farashi? To ina ma aka taɓa yin haka a duniya? Ai ba zai yiwu ba, ai kaza, ai technology duk yanda za a yi da shi bayan da za a yi blockchain abu ɗaya yake picking duka dai. Yanzu bari in baka misali. Kuma value na currency an taɓa yi a duniya. Shi yasa na haɗa da hotuna a wani da rubutun write-ups ɗin da na screenshotting already tun binciken da na yi. Amma ba zai bani dama in karanta ba. Zan ɗan yi summarizing ne. Na san waɗanda suke gururruka na masu albarka za su gani. Shi yasa na buɗe channel ma, saboda masu neman shiga za a iya musu sharing su ma su gani. To wannan abun ba wani sabon abu ba ne na farashi biyu a ƙasa, kuɗi ya buga farashi biyu ko ai creating kuɗi same ƙasa guda biyu. Saboda ya taɓa faruwa a Cuba. Ga karatun nan, five tips yanda currency ya yi ya buga farashi biyu a Cuba due to me? Due to yanayin inflation, recession, financial crisis da ya faru a ƙasar. Sai kai gara in kana so ka je Cuba, you must, dole kana buƙatar kuɗi da yawa. So in kana so ka fito daga ƙasar kuma kuɗin asalin kuɗin su bai da value in ya fito ƙasar. Ba ma a karɓan shi a ce a wajen irin bureau de change haka. Sai dai ka ƙara neman wani kuɗi na ƙasar wanda ya kasance shi yana da value. Shine ake ce mai CUP, currency ƙasar. So wannan kaɗan daga ciki kenan. Amma ga rubutun nan gaskiya. Sannan abu na biyu, mutane sun fi so su yi amfani da euro, dala ko pound sterling a ƙasar saboda constantly yana tsayawa da value ɗin shi. Saboda in matsanancin lalacewan kuɗi ya yi, za ka ga mutane da kansu suna gudun kuɗin ƙasarsu. Da kansu suna gudun kuɗin ƙasarsu. So same thing abin da yake faruwa a Venezuela kenan. Same za ka ga irin video of a mock video haka wata sa'in ko a wane ƙasa ne za ka ga mutum ya ce ya ci ɗan wake ko ya ci dambu na miliyan kaza, kuma ya nuna ma adadin miliyoyin kuɗin kuma ka gansu. You understand? So this is how Africa is moving. So kaga Cuba, I think, is very close to America, is Latin American, sorry. But amma ka duba yadda recession ya gurɓatar da su, just like Venezuela ita kanta. Before Hugo Chavez ya rasu, they are going in a good smoothie way. Suna da har za ka ga ƙasar tana baka sha'awa irin su Venezuela. But amma at the end of the day me ya zo ya faru? Ka kalli halin da suka shiga. It's better kana da ɗan uwanka a ƙasar Turai ya buɗe maka dollar account ya sa ma kuɗi a dollar. Ka je ka ba da dollar kai sai yanda za ka yi ka fito dan ka je ka ce kana buƙatar kai withdrawing kuɗi a ATM. So same ya faru a Cuba. Su sai da ya kai ga masu buga kuɗi biyu wanda yake da different value. Wannan kuɗin value shi daban, wannan kuɗin value shi daban. You understand? So ba wani sabon abu ba ne dan ka gan shi a blockchain a Pi. Ka gane? So neman sani.
Yana da kyau da abin da muka gan shi sabo, mun nutsa bincike a kai ne ta inda za mu iya samun abubuwan da za mu driving with an idea da za mu tafi domin Allah. Amma argumentative essay a gefe ba zai iya taimaka mana da komai ba har in ba mu yi bincike mun nemi sanin abin ba. So neman sani. A harka da tattalin arziki a duniya, yana da kyau ka nemi tarihin jiya ne. Tattalin arziki, me yake faruwa? Me ya faru? Me ya faru? Me ya faru? Wallahi za ka dinga ƙara ilimi a game da Pi Network. Shakuru kundum ne, mutane ba su fahimci abin da aka binne a cikin Pi Network ba ne na ilimin tattalin arziki, na harkan kuɗi, na duk wani conspiracy a duniya. Wallahi tun da aka ƙirƙiri duniya ba a taɓa yin masanin tattalin arziki a duniya irin Annabi Yusuf ba. Ba a taɓa yi ba wallahi. Me ya faru lokacin? Me za ka iya tunawa a tarihin Annabi Yusuf? Ka nemi sani. Mafarkin me aka yi? Wa ya fassara mafarkin? Fari da za a yi na adadin shekara kaza, da za a samu wadatar ruwa na adadin shekara kaza. Me ya yi? Shawaran da ya ba da, me aka yi? Aka tabbatar da cewa kai sai da ya tabbatar da shi zai iya wannan, saboda field ɗin shi ne Allah ya sanar da shi. Aka yi noma shekara na aka dinga tara hatsi, ta nan gefen ne aka sai suka yi minimizing abin da suke kashewa ko suke yi na hatsin. Ya kai ga shekarun da za a yi fari, saboda iya retaining ɗin shi da suka yi firmly a shawaran da ya ba da, sai da ya kai ga ƙasashe suna zuwa neman mai abin da za su ci a ƙasar. Me ya amfani da shi? Strategical means of economic idea. Aka yi creating scarcity. Lokacin da scarcity ɗin ya yi yawa, mutane zai kasance suna da demand. To demand ɗin kuma in ba iya reaching target ɗin demand ɗin ba, za a yi faɗuwa guzuma ya kwance uwa kwance. But amma a lokacin da demand ɗin ya yawa, sai ya iya amfani da psychological aspect of scarcity ta inda zai iya reaching ɗinsu 2 years again, in ruwan ya sauka a ci gaba da noma. A lokacin yan uwan shi suka taso suka zo, shi ya san yan uwan shi ne, amma su ba su san cewa shi ya san yan uwansu ba ne. Su kuma ba san shi ba, sun manta shi. Saboda at a very young age ɗin da suka wurga shi a rijiya. To yanzu abin da za ka fara kallo ta wannan ɗan ƙissan da na buga maka. Kana ganin Pi yana da yawa, kana ganin Sidra yana da yawa ko? To akwai lokacin da za a samu dry season of waɗannan abubuwan da za su zama very scarce. Kai kuma baka da shi, where are you going? Za ka je nema, ina za ka samu? Ka gane abin da nake so na faɗa? Za ka je nema, to ina za ka samu? Saboda ba irin wannan annabin da za ka yi tafiya mai nisa ka je, ka gane? So yanzu everybody yana defending domot ɗin shi ne. You always defended your domot. Domot, ka gane, kamar irin harabar cikin gidanku, da broken English muna ce mai omo no dey enter my domot anyhow. I no send nobody buke bunu. Irin wannan abun lokacin. Domot da broken English yana buƙatar irin harabarka. Nobody defend it. So Pi wallet ɗinka da Sidranka is your domot, my brother. You need to defend it with all what you do. Ka gane? Nobody is going to control it for you. Ba wanda zai iya controlling maka. Nobody. So, in abin yayi yawa kuma fa, ka gane? Zai kasance bai da daraja. Yanzu saboda mutane suna ganin shi yana da yawa. Adadin mutanen da suka kasance verified pioneers, waɗanda suke da Pi a wajensu, sai ka buga adadin Pi ɗin na mutum nawa ne, daga mai 500 ne, bai daɗe ba da aka fara transfer 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, amma masu 500 biyar, uku, huɗu, biyar duk an sallame su, matsa wasu ma ba su da Pi ɗin. You understand? So ta nan ne za ka fara realizing scarcity. Ta yaya? Ta yadda mutane suka fara demanding second migration. Wancan kuma wasu sun kulle, wasu an buɗe musu, still sun tafi da shi su siya. So a wannan tip tap ɗin kake gani ana drawing, ana draining ɗin shi, ana draining ɗin shi. Before you know, is going to be scarce, my brother. Very well scarce. So in aka saki abu yayi yawa, me yake haifarwa? Yana karyewa. Shine demand and supply on traditional mix of financial economics. To bari ka ji wani. Ƙaranci yanzu, ƙaranci da rasuwan Malam Mansa Musa na Mali.
Ya kai shekara kusan 600 zuwa 550 ƙaranci. Malam Mansa Musa, na ba da tarihin Malam Mansa Musa tun wancan lokacin, wanda nema lecture take "Ta ya ruwa ke shiga cikin kwakwa?" Wani aikin Allah ne wanda ya kasance na sanar ma da mutane cewa ta ya ruwa ke shiga cikin kwakwa Hausa ne ko ka tabbatar da aikin Allah ne. In ba Allah ba, ba wanda zai iya azarta baƙi ya aje shi a Afirka, ya mishi dukiya na Malam Mansa Musa, wanda a wannan ƙarnin duk duniya ba mai kuɗin shi. Ya kasance kuma baƙar fata ne, kuma musulmi, kuma mai kirki, adali. Ya kasance ya shimfiɗa legacy a doron ƙasa, wanda shi yasa tarihin abin da ya na alkhairi yake bibiyan shi. Abin da nake so ka sani, tarihi ba shi da tausayi. Yau da Malam Mansa Musa ya kasance ba irin wannan legacy ya bari ba, sam tarihi ba zai ɗaga masa ƙafa ba, sai ya faɗi abin da ya yi. Amma da tarihi ya tashi zuwa, sai ya faɗi abin da ya aikata na alkhairi. Me ya faru? Malam Mansa Musa yana da wa ana ce mishi Abubakar. Abubakar hamshakin mai kuɗi ne, shine sarki a wannan lokacin a ƙasar Mali. Amma a wannan lokacin lardin ta har ya shiga cikin Nijar, saboda Turawa ba su zo sun tsitsinka mu ba. You understand? Ya shiga cikin irin su Burkina a wannan lokacin. So me Malam Musa ya yi, me Malam Abubakar ya yi wan Mansa Musa, wanda ya kasance shine sarki da ya sha ga dukiya, ga arziki, ga komai, ga dawakai, ga bayi kala-kala. Amma su bayinsu ‘yantattu ne, amma suna musu hidima tunda sun sa su suna akwai aure kowa, everything a can a can. So arziki biyu suke da shi: suna da arzikin gishiri a wannan lokacin, sannan kuma suna da arziki na gwalagwalai. So Malam Abubakar sai ya ɗauki jiragen ruwa ya cika su da kayan arziki da bayi da dawakai da waye. Sai ga ai nan sarari kan tudu ma ya ishe shi, bari so yake ga iya ƙarshen ruwan nan da yake gefen teku. Kawai tafi ya hau jirgi ya kama gaban shi zai ƙure teku. To har yau, to dalilin ɗaura Malam Mansa Musa kenan, ɗan uwan shi ya gaje shi. To shi kuma Malam Mansa Musa alhaji ne. Lokacin ba jirgi ba mota, iya doki ne, raƙuma. To a haka yake fara yake yin niyya na tafiya aikin haji. To duk ƙasar da ya je, saboda kyauta da sadaka da ‘yanta bayi da ba da gwalagwalai da yake yi, sai ya karya ƙarfin tattalin arzikin ƙasan. Saboda me ake amfani da shi lokacin? Gold ne. So in ya zo bayarwa kawai yake yi, sai ya kasance to kowa na da gold ɗin, kuma abin da za ka siya za ka jibge gold ga waya. A wani tarihin suka ce ma za ka ga in ya zo ya wuce ya da zango a ƙasa, za ka ga ana tara gold ne kamar yadda ake tara ƴar ƙaramar bola a gida in ka yi shara, saboda kowa yana da shi. So malaman tarihi suka ce a wannan lokacin, tun daga wannan lokacin har izuwa yanzu, yana ɗaya daga cikin abin da ya kasa ɗaure ƙarfin tattalin arzikin ƙasar Misira, Egypt yanzu, saboda fitan da Malam Mansa Musa yake yi in zai tafi Saudiyya. So me ya janyo gold ɗin ya yi arha? Saboda kowa yana da shi? Eh. Me ya janyo haka? Bayar wanda yake yi da yawa. So in ya kasance supply ɗin ya yi yawa, za a samu low value. In ya kasance kuma scarcity shi ya yi yawa, zai dinga mene? Tashi. Shi yasa ai gold ɗin yake da tsada, due to the scarcity ɗin da ake da shi nashi. So controlling ɗin scarcities ɗin da ake yi na gold a duniya shine yasa shi yake tsayawa with a constant value. Wannan misalin kenan. Misali na uku. Yanzu mu ɗauki Najeriya. In muka ɗauki Najeriya a matsayinmu na ɗaliban ilimi, sai mu ɗora tunanin value of a currency a faifai, sai mu ɗora shi a kan faifai. Sai mu tsaya mu yi karatun ta natsu, sai mu kalla. Najeriya tana da naira, haka ne? Eh. Kashe wani kuɗi a Najeriya wanda ba kuɗinta ba menene? Illegal ne, prohibited. Haka ne? So menene ya janyo mafi akasarin kuma 'yan Najeriya suka yi preferring kuɗin wata ƙasa a wajensu da kuɗin ƙasarsu kuma? Law of what? Value. The value of the currency is very low. Shi yasa mutanen ƙasan in suka ɗauki kuɗin Najeriya suka aje, yana za ka ga kuɗin yana narkewa ne tamkar ka kai leda bakin wuta. So me yasa suke siyan pound sterling da irin su euro da dollar?
Saboda tana tsaye da wannan constant value ɗin for more than kaza adadi na shekaru. Mafi yawancin 'yan siyasan ƙasar sun fi yadda da kuɗin ƙasar waje ya aji dan kuɗin Najeriya. So hatta kuɗin ma a irin su supermarket za ka ji sun ce, "Sorry, I don't have a naira, I have a dollar." A sa su kansu suna appreciating su mene su karɓi dala. So akwai value kenan guda biyu in disguise. Wanda yake Niger ko Chadi, in zai tafi gida ko zai je ganin family shi yana Najeriya, kuɗin shi gabaki ɗaya ke siyan kaya da shi a nan ya kai can, in ya sayar ya ci riba. Dan ya taɓi da kuɗin Najeriya can, in ya je maybe saifan ta ƙara tashi, kuɗin Najeriya ya ƙara limewa, sai ka ga abin is an yana tunanin yana da ₦200,000 ko 300, in ya siya kayan 200,000 ya kai can, za ka ji suna iya samun riban 50,000 ko wani abu haka still. You understand? So za ka ga cewa to in disguise Nigerian currency all the time is dropping. So bai da wannan constant value ɗin. You understand? So irin waɗannan abubuwan ne ya kamata mutanenmu su dinga dogon nazari a kai kuma suna neman sani. Ko Ubangiji ta'ala zai sanar da kai da ƙarfin Allah. Yes. Sannan gefe na ƙarfin tattalin arziki na duniya da ya kasance Amerika tana ta yi musu barazana, barazana iri-iri a kan kuɗinta, wanda in kai laifi a sa mai sanctions, in kai kaza a ɗora maka sanctions, ka rasa yadda za ka yi, hankalinka ya tashi, kai ta ɓaɓatu, you understand? A karya ka da bala'i. To sai BRICS Nation ta kunno kai shekara 4 baya zuwa 3. Da BRICS Nation ta kunno kai duka sai suka duba su America, sai ta ga to ta yaya za ta iya karya BRICS? Ba maganan su China, India, saboda sun waiga sun ga ai ƙarfin BRICS Nation shugaban ƙasar Rasha ne, Vladimir Putin, kuma abin ya ɗauko da ƙarfin gaske ranga-ranga. Za su ɗauki makamai su yaƙe shi ne? A'a, sai aka haɗa shi faɗa da ƙanin shi, sai aka shi faɗa da wanda yake kusa da shi. Da ni da kai da ke da su duka muna tunanin cewa a yanda muke kallon Rasha a duniya, a cikin wata ɗaya ya mata yawa ta gama ruguje Ukraine. Amma yanzu shekara nawa ya ɗauke su? So hankalin shi yana kan yaƙi, irin asaran kuɗin da yake yi, sai aka ɗiga mishi masifa. To yanzu me yake nema ya faru? Ina labarin BRICS Nations ɗin? You understand? Ina labarin ta? So in wana Sidarians, Pioneers, Kryptonians. South Africa ita kanta da take ta ɓaɓatu tana ina? India da take ta ɓaɓatunta ita kanta tana ina? Under BRICS. Balle ka zo kai maganar irin su Brazil, ita Russia still kanta da kake gani ba kanta. Saboda irin biliyoyin kuɗin da yake lalacewa a under wannan tafiyar da ake yi. So ‘yan uwana Sidarians, Pioneers, yana da kyau mu kalla. Yanzu India, Pakistan ta tsorata ta. Understand? BRICS Nation ga ta da Ukraine. So Allah ya datar da mu. Allah ya mana. Neman sani yana da fa'idan gaske, yana da fa'ida sosai. So muna roƙon Allah ta'ala ya mana. Yanzu mafi yawancin ƙasashe a duniya za ka ga suna ta ƙoƙarin creating stable coin currency. So Allah ya mana, Allah ya taimake mu. Yanzu in muka kalli Pi Network, za mu ga abin da mu muke so mu gani daban, abin da suke su daban. Su they are building with dedication, compassion, kuma they hold their endurance. They can endure because su suke gina. So in irin waɗannan abubuwan suna da yawa. So ina fatan Allah ya datar da mu, Allah ya mana, Allah ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu a ladan. Wanda muka yi kuskure muna roƙon Allah ta'ala ya mana gafara. Amin ya hayyu ya qayyum. Dan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum, Abubakar Sadiq.